To, assalamu alaikum. Yau zan yi bayani ne akan Adam A. Zango, mai gidana ne. Wai jama'a, me ke damun mu ne? Ɗaukaka daban, arziki daban, dukiya daban. Amma Adam A. Zango yana da ɗaukaka kuma yana da arziki. Me arziki? Wadatar zuci. Kuma mutane, abin da kuke manta a kullum, kuna so wadda ya ɗaukaka. In ya ɗaukaka, kullum sai kun gan shi da tarin dukiya, ba shine arziki ba. Adam A. Zango, mutane kuna ta cece ku ce wai akan an bashi kyautar ₦100,000. Na tabbatar daga shugaban ƙasa zuwa ƙasa ba wanda 100,000 ba kuɗi ne a wurin shi ba. Sabida riga ta sawa, baka isa ka ce ka sa riga wannan yadin kamar da ke jikina ba ta kai 50,000 ba. Kaga ashe 100,000 yana magani. Tunasar da ku, mai gida Adam A. Zango mai arziki ne, kuma mai imani ne, kuma yana da addini. Duk mutumin da bai da addini shine yake neman arziki ido rufe. Adam A. Zango a tarihin industry ba a taɓa wanda ya taimaki mutane irin shi ba. Lokacin da Adam A. Zango ya sharafi, babu wanda ya taimaki mutane industry irin shi. Ga dalili, Adam A. Zango ne lokacin kuɗi sai wane da wane, waya sai wane da wane, mota sai wane da wane. Industry masu ake kallo gaba ɗaya. Yakan yi sana'a na fim da kuɗin shi, kai da lokacin shi, da gumin shi, da komai, zai haɗa kuɗin nan ya ɗauki mutum ɗaya ya bashi wannan jarin, ya ce je ka tada kanka, ko kuma ya maka fim, ya ɗauke ka ya ma fim guda, ya je tallata fim ɗin a kasuwa, miliyan 1 ne, miliyan 3 ne, miliyan 5 ne, har miliyan 10 Adam A. Zango na sai da fim a wannan lokacin zuwa miliyan 20 da wani abu, kuma zai ɗauka ya baka. Ka gaya mu waye wannan abu a industry? To kuma kada ku manta, duk Allah ne alƙawari, duk abin da ya sama sai ya yi ƙasa. Kowaye, ba zan manta ba, akwai wani tafsir da na ji na Dr. Abdullahi Gadon Kaya da yake ba da misalin wani bawan Allah, ya san shi yana da tireloli, yana da manyan kuɗi. Akwai wani azumi da ya zagayo, malamin ne ya zo masallaci ya samu Dr. Abdullahi Gadon Kaya, yake roƙon shi alfarma, zakkan da za a fitar na wannan lokacin da Allah a sa da shi. Ina ga in ban manta ba, malam ya ce da ya koma gida sai da ya hawaye, saboda ya san shi mutum ne mai tarin dukiya. To ɗaukaka daban mutane, arziki daban. Adam A. Zango maɗaukaki ne kuma yana da tsoron Allah. Shi yasa kuka ga dukiyar ma yana jan mata baya, sai dai ya nemi ina halas take. Kuma ina kalubalantar samarin mu da wai kaga saurayi ya zo yana tashin kuɗi kana burge mutane. Wa kake burgewa? Malam, ka nema yaddan Allah, kar ka taɓa neman yaddan mutane. Duniya in yau ka mutu, wallahi an manta da kai kenan, wani ka za a ɗauko. In yau mutanen duniya, dukiyan duniya naka ne ka ɗauka, wallahi billahi azum za su iya maka bitilci. Ɗan adam tare yake, bai cika 10 ba. Mai gidan Adam A. Zango, Allah ya kawo maka arziki mai tarin yawa, mai yawa, mai yawa, mai yawa halas. Ina maka fata alkhairi daga sarkin waƙar Sarkin Zazzau. Allah ya sa mu.